Barka da zuwa sashen AMG Hausa TV. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da ɗora kake samu cikin sauƙi.
Ko ka san da
za ka iya siyan data 1 gig akan ₦100 kacal?
Ko ka san da
za ka iya miyar da kiran da aka yi wa budurwanka izuwa cikin wayarka?
Ko ka san da
sabbin lambobin duba account da kiran customer care da MTN suka sauya?
Ko ka san da
za ka iya siyan data 5 gig a ₦500 akan layinka na MTN?
Ko ka san da
za ka iya hana kira shigowa wayanka ba tare da ka sa wayan a fly mode ba?
Ko ka san da
za ka iya hana lambar da aka kulle shigowa wayanka in an kira ka?
Masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan gabatar muku da abubuwan da kuka ji na zayyano a farko har ma da ƙarin wasu abubuwan. Kawai ku biyo wannan bidiyon tun daga farko har izuwa ƙarshe.
Hausa TV YouTube channel.
Da farko bara na fara bayani akan yadda za ku sayi data 1 gig akan kuɗi ₦100 kacal. Ana yin hakan ne in kai amfani da My MTN app. To yanzu da farko ku shiga cikin Google Play Store, sai kai searching ɗin My MTN, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka ɗauko shi sai ka buɗe shi. Zai nuna ma waje kamar haka domin kai log in. To sai ka shiga nan na ƙasan nan da kuke gani, sai ka saka nambar layin da kake so ka sayi datan a kansa. An ka sa sai ka danna, za su turo maka OTP code a kan layin. In layin yana cikin wayar taka da kansa zai wuce wajen, in kuma yana kan wata waya ne za su tura ma OTP din, sai ka ɗauka ka saka a wajen. To daga nan zai shigo da kai cikin My MTN app kamar yadda kuke gani. Yana shigowa da kai sai ka taɓa wajen da aka ce maka Mega Deal. In ya shiga da kai zai nuna maka wani waje gashi nan kamar haka. To daga nan ga nan zaɓi biyu ya baka a nan wajen. To in ka taɓa na farkon nan, in ka goge shi, watan ka kankare kamar kati kenan, za ka ga kana da damar siyan data 100 tare da kuma bonus ɗin 900 a kan ₦100 kacal. To in kana so ka siya sai ka danna, gashi nan kamar yadda kuke gani. Zai tambaye ka za ka siya ne da kuɗinka na banki ko kuma da kuɗin airtime da yake cikin line. To domin sauƙaƙa aiki, ka saka kati a wayan naka ya fi sauƙi, sai ka siya da shi. To gashi nan kamar yadda kuke gani, nan wajen yana cikewa. In ya gama cikewa sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa zai shigo da kai waje kamar haka domin ka biya. In ka danna ka biya, take zai nuno maka waje kamar haka. Ka sayi data 1 gig akan ₦100. Za ka yi amfani da shi na tsawon awa 48. Amma sai dai ku sani, za ka iya siyan wannan datan ne iyaka ranar Talata. Kowace ranar Talata ne kake da daman siyan wannan datan kaɗai. In ya wuce ranar Talata ba za ka iya siya ba. Sannan kuma za ka iya siyan 5 gig a kan ₦500. Shi ma in ka zo ka wajen Mega Deal ɗin nan, ka shiga nan wajen kamar yadda ka shiga ɗazu, zaɓi na biyun in ka taɓa ka kankare shi, zai nuna maka za ka sayi data 2.5 plus 2.5 bonus a kan ₦500. Ita ma in ka siye ta za ta yi maka awa 48 ne. Sannan kuma ita ma iya ran Talata ake siya. Sai kuma bayaninmu na biyu, yadda za ka hana kira shigowa wayanka ba tare da ka sa fly mode ba. Hakan zai maka amfani, misali a ce kana browsing kuma baka so a dame ka da kira, saboda sometimes in kana browsing aka kira ka, shi wannan browsing din yana iya katsewa kuma ba zai continue ba. To in za ka yi browsing yana da kyau a ce ka katse kira, ko da an kira ka ba zai shigo ba, ko kuma in kana yin game kamar mutane masu playing in game online, wanda in kana playing aka kira ka in ya katse ba zai koma ba. To yadda za ka katse kiran kwa kare shigo ba tare da ka sa fly mode ba shine za ka je ka wajen dialer, watan wajen kira kenan. Za ka danna *21* sai ka saka 04 sai ka danna hash, sai ka kira akan layin naka da baka so a kira ka. Kana kira zai saka maka ya yi enabling kamar yadda kuke gani. To in za ka cire kuma za ka yi amfani da #21* sai 04 sai hash. To in ka danna ka cire kenan, duk wanda ya kira ka daga nan za ta shigo. Sannan in za ka yi sakawa ta biyu, kawai iya *21# za ka danna, ba sai ka saka 00 nan ba. Sannan in za ka cire ma za ka danna #21#, shi kenan zai fita, ba ya ka saka 00 ɗin nan ba. To.
To sai kuma yadda za ka hana kira shigowa wayanka in an kulla namba. Yawanci masu amfani da Infinix, Tecno da Android phone su ne za su iya amfani da wannan abin. Kamar yanzu in ka janyo sama ka danne kan datan wayanka, zai shigo da kai waje kamar haka. Za ku ga wani waje da aka rubuta muku harassment filter, to sai ka shiga wajen. Na wajen da kuke gani an saka muku unknown number ɗin nan, to in ka kunna shi, duk kiran da za a kira ka inda an kulla namba ne ba zai shigo ba. Sannan kuma in kana so in baka seba lambar mutum ba kar ya kira ka, watan kai ma ka girma ka zama sele kenan. Kamar yanzu misali in kana so ka kira wani babban mutum, in dai bai seba namban ka ban ka kira shi ba ta shiga ba. To in ka danna nan wajen ka kunna shi, kai ma ka zama haka, ba wanda zai kira ka sai wanda kake da nambarsa a cikin contact ɗinka. Sannan kuma in kana so kar kowa ya kira ka sai mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma iya family ɗinka, to akwai waje gashi nan kama ka shi ma family za ka iya shiga. Duk lamba wanda kai adding a nan wajen, to iya su kaɗai ne za su iya kiran ka. Ko da mutum kana da lambarsa a contact ɗinka ba zai iya kiran ka ba sai dai in ka ba ta ana. To watan iya family kenan. Irin wannan ana saka shi ne wa lambar, misali a ce kana da matanka baka so kowa ke kiranta, za ka iya saka mata wannan, iya mamanta da ƙannanta da suwaye ne za su kira ta shiga ko da ba tare da ta sani ba. Sai kuma sabon tsari da MTN suka fitar na duba account, watan duba balance kenan da duba data da kuma kiran customer care da sauransu. Gashi nan kamar yadda kuke gani a jikin allon nan, kusan kowace namba sun canza ta, kuma ba ma iyaka MTN ba ne ba. Kowane layi yanzu in zaka duba balance ɗinsa ya koma kamar yadda na MTN ɗin nan ya koma. Sai kuma abu na ƙarshe, wanda in kana so ka juya kiran da aka yi wa budurwanka yake shigowa cikin wayarka, to za ka shigo nan wajen dialer ne kamar haka, sai ka taɓa wajen setting ɗin nan da kuke gani, sai ka zo ka shiga SIM setting ɗin nan, gashi nan dai kamar yadda kuke gani ina kewaye wajen. Sai ka ƙara shiga nan wajen ka zaɓi SIM ɗin da kake so ka yi amfani da shi. A ita kan wayar budurwar taka kenan za ka saka wannan abin. An ka shigo nan wajen, ga nan waje da kake gani an sa maka call forwarding, to za ka iya shiga wajen. Sai ka rubuta lambarka a wajen, sai ka danna, to sai ka bata wayanta. Duk lokacin da aka kira ta, kowane irin kira ne zai ke shigowa cikin wayanka. Sannan kuma kana da zaɓi, za ka iya zaɓen in wayanta yana kullen an kira ya shigo wayanka, ko kuma in wayanta yana busy ya shigo wayanka, ko kuma dai ko da yaushe, duk kana da wannan zaɓin za ka iya zaɓa. To ƙarshen wannan bidiyon kenan, ina fatan ya ƙayatar da ku. Ku danna mun subscribing in ba ku yi ba, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin duk bidiyon da in ɗora ake sanar da ku.